Kwatanta ko da yanzu a zamanin nan namu. Da ake na gargajiya ya sa abin da nake nufi. Za ka ga ka daɗe kana yin shi, amma kai baka san me kake ba. Sai ka shekara 10 kana zuwa makaranta, amma baka zama independent ba a wajen tunaninka, baka da wani abu da za ka iya tunani. Mutanen anguwarku suna ganin ka a matsayin malami, sai mata aure ta maka fatawa kankanuwa akan haila, baka san abin da za ka faɗa ba. Fatawa kankanuwa akan wani rikicin aure ko rikicin gado, in dai ba wanda ka gani a cikin littafin ba ne, ba za ka yi cewa komai akan shi ba. Hatta wanda ka gani a cikin littafin, cikin askarin, to ba ka iya daga kan shi ka tsallaka zuwa wani abu da yake suna kan ka'ida guda. Da haka da ake rayuwa. Shi sa lokacin da aka samu zuwan malamai da suka zo suna canza salon karantawa, irin su Malam Albani namu rahimahullah, da irin su Malam Ja'far da ire-irensu, sai abin ya zama wani abin ban sha'awa kamar ba a taɓa ji ba ga waɗanda suke neman ilimi, sai zama kuma abin gaba da ƙiyayya ga waɗanda ba sa so mutane su canza zuwa abin da zai fi musu alkhairi. To haka kullun zamani yake sake maimaita kanshi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya tsare mu. Wa sababu.